Ministan Makamashi Adebayo Adelabu ya ce gwamnatin Bola Tinubu na sane da babban alƙawarin da ta ɗauka a lokacin kamfe. Adelabu ya bayyana cewa Bola Tinubu zai tabbatar da 'yan Najeriya sun samu wadatar wutar lantarki kafin ƙarewar mulkinsa a shekara ta 2027. Jaridar Punch News ta rawaito cewa Adelabu ya bayyana hakan a ranar Asabar yayin ƙaddamar da tashar rarraba wutar lantarki ta Kwaru da ke unguwar Ikotun Egbe a jihar Lagos. Sannan jaridar The Nation ta wallafa cewa Adelabu ya ce gwamnatin tarayya tana ɗaukar matakai da dama domin magance matsalolin da suka daɗe suna addabar ɓangaren wutar lantarki a ƙasar. Sannan gwamnatin Najeriya a yanzu ƙarƙashin mai girma Shugaba Bola Tinubu ta tsiranta fahimtar cewa makamashi ne ginshiƙin ci gaban tattalin arziki da kuma samar da ayyukan yi. 'Yan Najeriya kuma za su shaida aikin shugaban ƙasa wajen tabbatar da cewa kowa na jin daɗin samun wutar lantarki ba tare da katsewa ba kafin ya bar mulki. A lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023, Tinubu ya yi alƙawarin cewa zai tabbatar wutar lantarki ta wadata ba tare da katsewa ba har tsawon mulkinsa na shekara 4. Sai dai kuma kwanan nan sakataren yaɗa labaran ADC Bolaji Abdullahi ya yi tambaya kan ko gwamnatin za ta iya cika wannan alkawarin. Sannan ya ce an ci fiye da rabin wa'adin mulkin Tinubu, amma ba a ga gamsasshen ci gaba ba kan alkawuran da aka yi wa masu kaɗa ƙuri'a. Amma ranar Asabar Adelabu ya ce duk da cewa wataƙila ba za a kammala cikakken aiwatar da alkawarin cikin shekara 4 ba, burin Tinubu zai iya tabbata kafin shekara ta 2027. Sannan ya ce domin tabbatar da ci gaba da ɗorewar wannan ɓangare, gwamnatin tarayya tana ci gaba da ɗaukar matakai daban-daban, kuma hakan ya haifar da gagarumin ci gaba. Sannan ya kuma bayyana cewa an jawo jerin fiye da dala biliyan 2,000 daga ƙasashen waje, an faɗaɗa hanyoyin samar da wutar lantarki. A baya kun ji dai cewa ADC ta ƙalubalanci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan gazawarsa wajen cika alkawarin da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2023. Daga cikin abubuwan da Tinubu ya ce zai yi idan an zaɓe shi akwai samar da wutar lantarki ba tare da katsewa ba cikin shekara 4 na mulkinsa. A sanarwar da sakataren yaɗa labaran ADC Bolaji Abdullahi ya fitar, ya ce sun ci sama da shekaru 2 a mulkin Tinubu amma babu wutar da aka yi alkawari.